Akwai kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Allah na gawa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya haɗa ma duniya gaba ɗaya, ya ba shi jagorancin duniya duka, ya jagoranci gabacin duniya da yammacinta, kudu da arewa, gabar da yamma, ko ta ina, wanda ba annabin da ya samu wannan sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar ya gaya wa al'ummarsa tun da dafa kafin a aiko shi, siyasa fa ba sabon abu ba ne. Annabawan banu Isra'ila, kama Annabi Musa, kama Annabi Isa, tasusuhum anbiya'uhum. To annabawan ne jagororin siyasarsu. To ashe siyasa addini ce. Abinda annabi ne jagorarsa, ai kaga hanya Allah ce, ai kaga gaskiya ce, ai kaga sai da ita jama'a za su zauna lafiya. Ai kaga an siyasa ta ruɗe, jama'a ma sun halaka. Allah ya kiyaye mu. Allah ka ɗora mu akan daidai. Kullama halaka nabiyun, duka mai rai mamaci ne, ba wani annabin da zai zauna a duniya ba zai mutu ba. Kuma a cikin bayin Allah su ne akan gaba, 'yan gatan Allah. Kullama halaka nabiyun, duk lokacin da wani annabin kwanansa ya ƙare ya koma ga Allah, khallafahu nabi, ba a barin mutanen ba jagoranci, ba a barin su ba siyasa. Khallafahu nabi, wani annabin ne zai zamanto khalifan wani bayan mai bayan ya zo ya wuce. Jama'a, na barin mutane a watsa a ɗakin duniya ba jagoranci? Yawa. To ya koyan siyasar Najeriya, gaskiya muna fama da rigima ta binne na muguntar Yahudu da Nasara a tsarin siyasar duniya, wacce suke kiranta siyasar demokradiyya. Jagwalgwalo a wannan siyasa ta demokradiyya, to rabbi sallim sallim. In ba siyasar Yahudu ba, a ce duk shekara 5 sai an haɗa ku rigima da makwabci da makwabci, ai kaca-kaca, da shugaban da talakan, ai zage-zage. Siyasar Yahudu, da mai dokiya da fakiri, sai kowa ya ga ashe da wannan ɗan uwan nasa baya ta tasa. Muguwar siyasa. Haka ne? To yanzu kaga zubin da aka yi na siyasan nan, wanda shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari a matakin ƙasa, ko kuma Barista Lalong a matakin jiha, Allah ya ba su don ya jarraba su, mu kuma ya ba mu wa'azi don ya jarraba mu, ya sanya wani mai hali don ya jarraba shi, ya sanya wani hannu baka hannu ƙwarya don ya jarraba shi. Liyabluwakum ayyukum ahsana amala, dan ya jarrabe ku ya ga waye zai kyautata aiki. To yanzu in ka san ɗan siyasa a Najeriya, ka zuba mara ido, to gwaɓin idonsa ya fi na kwanakin baya fitowa dara-dara, don yana ganin kwanan mulki ya kusa ƙarewa, ko kuma Allah zai sake maimaita mar. Yana da kwanciyar hankali jama'a? To idan aka ce shugabanni ma hankalinsu bai kwanta ba, to mu talakawa fa min babu aula. To saboda haka da ni da ku da su 'yan siyasan, kowa da kowa, wallahi tallahi Mu je mu roƙi Allah ya hayar da mu wannan hatsari lami lafiya. Domin yanzu son zuciya na yawo. Yanzu dala wani irin mahaukaci ne zai zo ya dubi ɗan adam ya ɗaga ka ya ce, nawa za ka sayar min da kanka? Kaga rainin ya kai raini. To idan za a yi siyasa, wanda duk muka zaɓa tun daga kansilan nan har shugaban ƙasa, shin za su wakilce mu ne? Abin da zai taɓa addinin mu su yi magana, abin da zai taɓa rayuwar mu su yi magana, abin da zai taɓa mutuncin mu su yi magana, abin zai taɓa kaza da kaza su yi magana, ko ba akan haka za a yi zaɓen ba? To sai mutum ya zo ya ce maka ga muguwa hanya amma ga 50,000 riƙe. To kuɗinka kenan fa, an yi cinikin ka fa kenan. Idan ka karɓi wannan kuɗi, sunansa fa ka sai da kanka. Dala Allah ya halitta mu da yanci. In kuka lura da yanzu nake ta jajircewa saboda na gaji wa'azi a gurin maluma. Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Dan giwa giwa ne. Su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris, wala sun nuna jikokin Shehu Usmanu ne, da shi da abokanan ayyukansa. Sanda Shehu Usmanu bin Fodiyo ya zo ya kafa daula a wannan nahiya, a lokacin ba Amerika, ya kafa ko bai kafa ba? A lokacin ba Ingila ba Faransa, ya kafa ko bai kafa ba? Da kafirci ko da musulunci? Da musulunci. An zauna lafiya ko ba zauna ba? Da me shi musulunci? La darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Wanda da yake raina ƙurar talaka, yake ce ai talaka ne bai isa ba, to daga cikinsu kake. Shugaban ƙasa daga cikin suwa yake? Gwamnonin jihohi daga cikin suwa suke? To shugaban ƙasa raina talaka a wajenka bai halatta ba. Gwamnoni dukanku raina talakawan jihohinku a gurinku bai halatta ba. Mu kuma talakawan da kanmu raina junanmu bai halatta ba. Don girman Allah mu kiyayi kwaɗayi. In mutum ya raina hankalinka ya ce kana da abin da kake so, gwamnatin ƙasa ta yadda, zaɓi abin da kake so, zaɓi wanda kake so. Kowa ya ji an faɗa a jarida, a rediyo, shin 'yan Najeriya na da 'yanci ko bayin 'yan siyasa ne? Muna da 'yanci? To sai ɗan siyasa ya zo ya ce maka ga 50,000 madadin 'yancinka, ko ga 50,000 madadin 'yancinka, in ji ɗan siyasa. Ya ka ce to sai wannan ya karɓa ya karɓa ya ce ai an samu, ai an samu. Allah sarki, Allah sarki, Allah ya kiyaye mu. Wallahi tallahi jama'a, zan gaya muku wata magana, wasu ku sun santa, wasu ba su santa ba. Wallahi lokacin wani gwamna a jihar Filato, wajen ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare, ya ebi 'yan siyasa ya tafi da kuɗi niki-niki gidan da nake, yana gwamnan kuma. Aka taso ni, ya ce to siyasa ta saho kusa, shi ne na kawo maka ɗan wani abin da za ka ba wa yara. Na ce yara? Ya ce, na ce sai yana mun wai washi, na san kai ba za ka karɓa ba, amma ka ba yara. Sai na ce masa, sai da Allah ya ban iko a wannan daren, na ce masa wallahi tallahi ba zan ci amanar al'ummata ba. Ya ce ai na ce ba kai ba. Na ce yana na kake so?
Sai na ce to a yara na akwai Alhaji Haruna Mai Tala, siyasa ku ɗaya, Allah ji kansa. A yara na akwai Alhaji Haruna Fama Mota, ka je su ne 'yan siyasa 'yan uwanka, kai musu gidansu, amma ni ban da ni. Yana nan da ransa, a je a tambaye shi. Yawa ɗaya, wannan gwamnan mai ci, wallahi tallahi na tara al'umma ta, nace cutar jan ta ishe mu, wa da waye jan zai tsaya? Sai aka ce, na ce wani musulmi ne zai tsaya da shi? Suka ce har yanzu ba a samu musulmin ya fito ba. Na ce to a wanda ba musulmin ba, wa kuke gani mai sauƙi-sauƙi wanda in mun zaɓe shi muna tsammani ba zai cuce mu ba? Sai suka ce akwai wani ana kiransa Barista Lalong. To jama'a, lokacin na san shi? Ya zo gidana ya ban kuɗi? Ba ya da rai yanzu? Baya gwamna? To a ji a tambaye shi, kafin ya tsaya ɗin nan ya kawo min nawa? To kan ku dai ku tambaye shi, ban ma gama saninsa ba, bai ban ko kwabo ba. Na zo na tara 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Filato, na ce kun ga jan ya cuce mu, ya kashe mana mutane akan addini. Rana ɗaya ya tara samari ya kashe mana guda 64 rana ɗaya a 604, 604 rana ɗaya, samari musulmi. Na ce kuma ya kama mana ya watsa su a cikin gidan kurkuku ranar Asabar ma da Lahadi, ba fayil ba komai, ya ɗauka ya kashe su. Na ce to kun gani, tun da ba mu ga wani daga cikin musulmi da ya iya fitowa ba, to shi wannan da kuke cewa Lalong ɗin, mu dogara da Allah mu zaɓe shi. Na zo na raba masu aiki, ga su Malam Sa'idu, duk sun san an yi haka, kuma wa'yansu ku sun sani. Aka zo Allah ya taimake mu, ƙungiyar Kiristocin jihar Filato suka ce tun da an ce Lalong ɗin yana jituwa da Buhari, kar a zaɓe shi. Duk Kiristan da yake jin tasu kar ya zaɓi Lalong, in ji ƙungiyoyinsu. Suka ce in ya zaɓi Lalong yana tare da Buhari, Buharin zai mayar da jihar Filato ta musulmi gaba ɗaya. Allah sarki, kun gani nan ne musulmi ne mai wa'azin musulunci, musulmi Bahaushe ɗan jihar Filato, Muhammad Sani Yahaya Jingir. Da ni mata ma a cikin Jos ɗin nan aka haife, a Gurum aka haife ta. Ya sarkin Gurin ce Malam Nuhu. To yanzu kana tsammani Filato ta isa ta last of the local government ɗinta ta ce banda Basa? Muna ciki ko ba ma ciki? Mahaifina kuma ma'aikacin gwamnati ne na ƙaramar hukumar Jos NA. A je a duba tarihin, yana na a rubuce. Sai da ya gama, sai da ya ritaya, ba a kama shi kuma da laifin komai ba. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Wallahi ya mana tarbiyar Allah da Annabi. Shi ya koya mana karatun Alkur'ani, muka sauka a gurinsa. Shi yake karantar da mu ilimi tun daga ƙawa'idi, Ahalari, Ashimawi, Izziya, Risala, ga Malam Sa'idina ya san haka ne. To jama'a, ya ce kar mu yi wasa da noma bayan mun riƙe karatu da kyau, karatun Allah da Annabi wanda ya karantar da tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Lalle ilalla mu yi gaskiya, lalle ilalla mu riƙe amana, lalle ilalla mu cika alkawari, mu yi zumunci, kuma mu so al'umma tsakaninmu da Allah. Kullum muka yi wani abu, in an zo Kuma jama'a mu suna da sai su ce Allah ji kan iyayenka. Duk ran da muka yi abu mai kyau sai an musu addu'a. To kaga sun zo sun yi zaman duniya sun wuce, har yanzu insha Allah suna samun ladan kyakkyawar tarbiyyar da suka mana. To sai na zo na ce muku to mu zo mu zaɓi Lalong ɗin. Su kuma ƙungiyar Kiristan ta ce wanda ya zaɓi Lalong ya zaɓi musulunci. Har wani a wajen Mangu ɗin na aka ce sun je shi Lalong ɗin ya fita yana kamfe, suka ce an ce kana tare da Buhari, in kana son ƙuri'a Kiristoci a ra'ayin kan to sai dai ka bar Buhari. Ya ce to su riƙe ƙuri'arsu, shi ya yarda da Buharin. Sai na ce mu kuma mu zaɓe shi. Za ka zaɓe shi ya zama gwaninmu kenan. To bayan hatsi ina wani tuwon? To mun ci ko ba mu ci ba? Eh? Mun ci ko ba mu ci ba? Da ƙarfinmu ko dabaranmu? Da ikon Ubangijinmu Allah. To tsakani da Allah mu auna rikon da Lalong ya yi wa jihar Filato da rikon da Jang ya yi masa, da bambanci ko babu? Babban abin da ya dame mu, mu karanta Alkur'ani, hadisi, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi kasuwanci mu, zai yiwu ba zaman lafiya? In za a faɗa don Allah, da Lalong da Jang suna da bambanci ko babu? Wa ya fi kafa zaman lafiya? Wa ya kawo masifa da fitina a Filato? Wa ya kawo cuta ta kabilanci na kan gaba a Filato? To muna da hankalinmu ma zaɓe shi? Ta na ce muku ku zo mu tara ƙuri'a, Allah zai taimake mu, amma mu yi addu'a. Muka zo muka yi. Sai na ji da shi Lalong ɗin da bakinsa sai yana ce ni Alhaji Sani babana ne. Na ce na karɓa, amma ka yi gaskiya, ka riƙe amana, ka yi adalci. Inda nake gaya muku a nan na gaya masa a gabansa. To kun gani malam, ba abu mai wuya irin yau da gobe. Da Allah ya sa muka ci, duk wanda suka ce ka a zaɓe shi, Kiristocin da ba sa son sa suna neman ransa, sai ga su a guje suka ce a shiga gwamnatin Lalong a yi antifati. Me antifati? Yaudara. Mutum baya tare da kai, ya shigo lokacin da ya ga ka samu, ya ce a bashi makami. Akwai irin wayannan a gwamnatin Buhari ko babu? Akwai irin wayannan a gwamnatin Lalong ko babu? Duk gwamnonin Najeriya nan akwai irin waɗannan a gwamnatocinsu ko babu? Ta suka zo suka shiga a wannan ma a nan kuma shaiduna ne. Yana cewa Lalong, ka yi hankali da 'yan antifati, suna so su karya gwamnatinka. Din na faɗa, ban faɗa nan ba? To na gaya mar a gida, ku je ku tambaye shi. Lokacin da aka zo hawa na biyu, wato ya ga siyasar ƙasar nan dole sai an ware kuɗi an bi manya-manya-manya an ba su. Yana da wani ɗan uwansa a Tahir, sai ya je da saƙo yana son ya bani kuɗin nan, miliyoyi ne. Bai samu gani na, sai ya je ya samu Malam Bala Yusufu. Sai ya ce, Malam Bala Yusufu, gashi kai mun nemi aji ka baiwa Alhaji Sani a ɗan raba masu aiki. Sai Malam Bala ya ce, a'a, kai wanne ya digima? Ya ce ai wannan ba wani kuɗi ne na wani abun nan ba, wannan gwamnatin taku ce, kuma an san wahalar da kuka yi tun ma kafin ya hau gwamnatin kuke kashe kuɗi. To sai Malam Bala sai je ya karɓi kuɗi. Ina zaune ya zo ya mun sallama, nan da an samu sallama, sai na ga yana magana yana kallon ƙasa. Na ce, na shiru ina sauraron sa.
Da Malam Bala ce mai girma gwamnan jihar Filato ne ya aiko da ɗan wani abin da ko za a raba wa yara kaza kaza, shine na karɓo. Na ce to ka gaya musu dama zaɓensu da muke yi mun zaɓe su don su biya mu kuɗi ne. Kuɗi muka yi ciniki da su su ba mu. Ya ce wallahi sai da na ce masa, na ce ka mayar mar. Malam Bala ya rasa yadda zai da kuɗi, ya koma aka ce sun tafi kamfen garinsu, ya jira su bayan kwana ɗaya ko biyu suka dawo, ya dinga kiran Attahir zo, Attahir zo, ya zo ya ɗauki kuɗi, ya ce ka ga kuɗi a akwati, kwabo ba a ɗauka ba. Ya ce ni wahalar da na sha ta kai wahala, kamayar masa. Alhaji Sani ya ce baya so, ba zai karɓa ba. Tsakaninsu da shi da tsakaninsa da wasu ma harkar ya za mu yi ne mu rayu addininmu ya tafi lafiya, ya za mu yi ne mu rayu ƙasarmu ta zauna lafiya, ya za mu yi ne mu rayu ilimi ya ci gaba, ya za mu yi ne mu rayu kasuwanci ya ci gaba. Ya ce ba magana kuɗi da za ka ba shi ba. Aka zo ya mayar masa. Na ce ka gaya mar in bai kai ba ni zan nemi shi gwamnan ce an dawo ma da kuɗinka. To tun ban je na tambaye shi ko an dawo ma da kuɗinsa ba, shi a tahirin ya kai bai ɗauko kwabo ba, ya mayar masa. Sai na ji wata rana wai an yi taro, shi ya haɗu da gwamnan da masu zaginsa, ya ce musu ko zagin banza kuke yi, da wane da wane da wane waye ban ba kuɗi ba. Ya ce to wanda kuke zagin kun ke ce wai shi ya zama musulmi yana jin magana Alhaji Sani. Ya ce to shi ɗin an aika mar da kuɗi ya ƙi karɓa, kufa suka yi shiru. Amma wannan ni ba na gurin, amma na samu labari. To jama'a, da General Muhammadu Buhari da Barista Lalong da sauran gwamnonin Najeriya, 'yan siyasa, sa'o'ina, yayuna, ƙannena, ‘ya'yana, ni ina tare da mai gaskiya ne. Alaramma na sa ka karanta aya a nan ya fi shurin masaƙi, inda Allah yake cewa
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku wanda suka ba da gaskiya ku ji tsoron Allah, wato mu ji tsoron Allah kenan. Zaman duniya kamar cin kasuwa ne, ga nagari ga miyagu can, ba mai koran wani. To sai mu yi rukuni rukuni. Idan Laraba na son su yi wa tsuntsaye bayani sai su ce inna tuyura ala amsaliha taqa'u, tsuntsaye a danginsu suke sauka. Kun taba ganin rukunin gado suna tafiya da kurciya tare? Yawa. Kun taba ganin rukunin zabi suna yawo da makwarwa tare? Inna tuyura ala amsaliha taqa'u. Tun daga mu a duniya ga nan gari ga mugu, to mu ina za mu shiga? Wajen masu gaskiya. Sai Allah ya kira masu imani, Allah ka saɗi mu cikinsu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah. Zaman duniya musanna mu ya namu. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance lokacin rayuwa ku ta duniya tare da masu gaskiya. Kar mu yadda da marasa gaskiya. Kar mu ɗaga kanmu mu ce ina ɗan siyasa ya zo ya biya. Mu yi siyasar dan Allah, Allah sai mana rahama.
Mu yi noma don Allah, sai Allah ya mana rahama. Mu karanta Alƙur'ani don Allah, sai Allah ya mana rahama. Mu karanta hadisan manzon Allah don Allah, sai Allah ya mana rahama. Mu zauna da 'ya'yanmu da matanmu da gaskiya da adalci, sai Allah ya mana rahama. Wani zai ce, ha karata Alƙur'anin ma sai mun yi don Allah? Eh, baka ga wayansu suna tsafi da Alƙur'anin ba? Yanzu wanda ya zo ya rubuta Alƙur'ani da jini ba mushriki ba ne? Ba arne ba ne? Ba kafiri ba ne? To Allah ka tsare mu daga kafirci. Allah ka tsare mu daga talauci. Allah ka tsare mu da rashin sanin haƙƙin kanmu. Shi yasa na faɗa ɗaya bayan ɗaya, na kira wayanda Allah ya ba su shugabancinmu, 'yan siyasar Najeriya duka. Na ce, don Allah, kar ku je ku yi wani alkawari ba da bakinmu ba, ku ce mu mun zama kayanku za ku sayar. Ba ma goyon bayan karɓa-karɓa, don mu ba kayanku ba ne, ku ba kayanmu ba ne, dukanmu bayin Allah ne, ya ba kowa a cikinmu ‘yanci. Kar wani ya kama wani ya sayar wa Yarabawa daga 'yan arewa. Kar wani ya kama 'yan arewa ya sayar wa Inyamurai. Kar wani ya kama Inyamurai ya sayar wa 'yan arewa. Kar wani ya kama 'yan South South ya sayar wa 'yan arewa ko ya sayar wa Inyamurai. To yaya za a yi? To mu yi adalci. Ƙasar mu akwai zaɓe ko babu? To a zo a yi zaɓen, kar mu danne wa kowa ƙuri'arsa. Kar mu canja wanda ya ci mu ba wanda bai ci ba. ‘Yar manuniya za ta nuna. Ko ba haka ba? A zo a yi zaɓe, ba maganar murɗiya, ba maganar sayar da ‘yanci, ba magana cutar na garinku. Kowa dai ya zo ya yi zaɓe. Ƙuri'ar ɗan Kano da ɗan Bayelsa daban-daban ne? Ƙuri'ar ɗan Filato da ɗan Legas daban-daban ne? Ɗan Lagos baya da ‘yancin zaɓe? Ɗan Filato ba mu da ‘yancin zaɓe? Ɗan Kano baya da ‘yancin zaɓe? Ɗan Borno baya da ‘yancin zaɓe? To a bar mu mu yi zaɓe. Ko daidai ne mutum in ya gan mu, duk inda ya ga mun yi dafifi, muna da lafiyarmu da ranmu da addininmu da komai, ya zo ya ce a mayar da yawan mu babu, wanda ba su da yawa a ɗau yawan namu a bashi. Wanda ya yi wannan yana nufin gaskiya ko zalunci? Inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Tabbas Allah yana talala ga azzalimi, ya ta damawa yana ganin kaman ba komai, sai an kai jallin sanda Allah ya kama shi, to Allah ba zai kuɓutar da shi ba. To in ya shiga cikin azabar Allah, Allah bai kuɓutar da shi ba, to zai dawama kenan a jahannama. Allah ya mana tsari. 'Yan siyasa, kar ku wahala, ga loga, ga basira, ga hikma ta daidai wa daida. Ku fito, kowa ya ɗaga hannu ya ce, da kuka zaɓe ni, na kula da iliminku, duk kuɗinku na ilimi na baku, na gyara muku makarantunku, gata, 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 kuma in za ka faɗa, faɗi gaskiya. Ka ce ga hanyoyinku nan, sanda na zo duk sun mutu, da na zo na gyara. Ga hargitsin ƙasarku nan, ana ɗauki ba daɗi da rashin tsaro, da na zo na gyara. Da Allah yanzu mutum ya zo ya gaya mana wannan, zai samu ƙuri'a mu ko ba zai samu ba? Sai ya ɗaga mu ya saya tukuna. In ka ɗaga mutum ka saya, daga inda ya fito kan ya zo gida aka kashe shi, to ina 50,000 ɗin da ka bashi? Don Allah, idan za a yi adalci a cikin Jos ko a Basa za a yi zaɓe, kana jin tanjal-tanjal da aka yi na rigingimu, wallahi wani in ka faɗi wata unguwa A guri kaza, ka ce masa an mayar da gurin ƙidayar zaɓe kaza, wallahi akwai mai addinin da ba za shi ba. Idan ka zo ka ɗauki musulmi bahaushe ka kai shi tsakiyar wa'yanda ba musulmin ba, ka ce a je a yi zaɓen a gurin, adalci kake nufi ko cuta? Shin zaman lafiyan nan ya yi wa Lalong amfani ko bai yi ba? Ya mana amfani ko bai yi ba? Ya yi wa Buhari amfani ko bai yi ba? Mu talakawan Najeriya ya mana amfani ko bai yi ba? To 'yan siyasa, 'yan siyasa, ku daina neman sayan mutum, ku nuna aikin da kuka yi. Kar ku ce mana komai, kowa ya zo ya ce ni ga abin da na yi, ni ga abin da na yi, ni ga abin da na yi. Ku yi addu'a, ku dogara ga Allah. Mu kuma mun tashi, kar mu nemi ina mai kuɗi, dan mu ba kayan sayarwa ba ne. Insha Allahu ƙasar mu za ta yi kyau. Allah muna roƙonka, Allah wannan zaɓuɓɓuka da suke gaba, Allah ka ba mu shugabanni masu gaskiya. Allah ka ba mu masu riƙon amana. Allah ka ba mu masu adalci. Allah ka kayar da macuta. Allah ka kunyata azzalumai. Allah duk mai kyakkyawan hali mun san kai ka san shi, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, mai gaskiya da adalci Allah ka ba shi. Ko mun san shi ko ba mu san shi ba, mai riƙon amana Allah ka ba shi. Jama'a, duk wanda yake son ƙasa ta gyaru, ba sai shugaban ƙasa kawai ba, ba sai gwamnoni kawai ba. In mutum ya zo unguwarku ya ce ya fito kansila, wallahi kun san halinsa ai. To ku rabu da kuɗinsa, ku zaɓi wanda kuke ganin yana da alheri. Wace cuta ce 'yan siyasa nan ba su mana ba ne? Abinda za ka kamo mutum ba da abin da zai yi siyasar ma, mu zo mu haƙura mu zaɓe su. Wani wallahi daga ran da ya tafi ka daina ganinsa kenan. Sai ka karumo mayaudara ya cika a ofis, haƙƙinmu ya danne mana. Amma mu in ƙasa ta zauna lafiya, mu muna ƙara gode Allah. Mun san zalunci ba zai nasara ba. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Yan siyasar PDP, yan siyasar APC, yan siyasar APGA, yan siyasar wane ne, na san an soke wasu ko? Eh, ba ƙarfi. To dukanku ga shawara. Ne na wa'azi da littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ya ce wabil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wabil haqqi anzalnahu, da gaskiya, tabbatacciyar gaskiya nan, shi Alƙur'ani zancen Allah, Ubangiji Allah ce anzalnahu, muka saukar da shi. Alƙur'ani Allah ya saukar da shi da mai jama'a? Da gaskiya. To karka ce tunda ya fito daga nesa kaza kaza, ya yi karo da wa'yansu shaidanu ko wani abu sun jagwalgwala wani abu. Allah ya ba da tabbaci da dahiraci, wabil haƙi nazal, kuma da gaskiyar ya sauka.
وما أرسلناك إلا مبشرا.
Ya Rasulallah, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko shi'a na so ko ba sa so, ko 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, na Ƙashabandiya da sauransu na so ko ba sa so, ko 'yan duniya na so ko ba sa so, manzon da Allah ya zaɓa ya jagorantar da shi a talikai shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko Yahudawa na so ko ba sa so, ko Kiristoci na so ko ba sa so, ko Maguzawa na so ko ba sa so, wa ma arsalnaka, ko ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, illa mubashiran, face kai mai albishir da shiga aljanna ne ga wanda ya musulunci, ya imani, ya gaskiya, ya riƙon amana, ya yi tausayin na baya, ya ga darajar na gaba, aikinsa duka ya zama dan Allah, ka masa albishir zan shigar da shi aljanna. Wa nazira, aikinka ka gargaɗi mayaudari, mushriki, Munafiki, maƙaryaci, mayaudari, ka ce in bai tuba ba ya mutu ya koma ga Allah, za a sa shi a wuta, ba zai tsira ba. Aikinka kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake shigar da imani zuciyoyin mutane? Waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake zai iya cire imani daga zuciyoyin mutane? Waye? Yace to kai bashiran wa nadhiran.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya gaya wa manzansa na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gashi a cikin Alqur'ani karara. Duk alaran wanda ya haddace Alqur'ani in ya zo wannan gurin ya tsallake to ba hadda. Da me Allah ya ce innaka, tabbas kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shiryar da wanda kai kake so ba. Walakin Allah, sai dai Allah wanda ya aiko ka ya zaɓe ka shine ya hadi man ya sha. Allah yake shiryar da wanda ya so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine masani ga wanda suke masu shiryuwa. Allah da ya halitta sa, ala ya'lamu man khalaqa huwa latiful khabir. A ce wanda ya halitta bai san halittarsa bane? Ai Allah ya san su Abu Jahal duk da dangantakar jini ta haɗa su da manzan Allah, ya san ba su da wani amfani. Ya ba su imanin ne? Da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ne da bai raba wa danginsa ba. Amma su ba cikin dangin annabin suke ba, sun yadda ne? Salmanul Farisi ba daga ƙasar Farisa yake ba, shi ba Larabe ne. Da Allah ya bashi ya sami imanin ko bai samu ba? Annabi ne yake raba imanin ko Allah? Shi nasa wa'azi ne. Kar ku saurari 'yan ɗariƙo masu ɓatar da mutane sai su ai annabi shi ya bashi ko shi zai ƙwace. Wai dan ya zo ya yaudare ka ya maka damfara ya ce shehu ya baka imani, shehu ya ƙwace. Ƙarya yake. Duk wanda ya ce yana ba da imani yana ƙwacewa, ko shehu ne ko muridi ne, ko ya ce shi musulmi ne, ko ya ce shi ɗan zana ne, ƙarya yake, munafiki ne. Yawa so da gaskiyar nan ta Allah ce. Jama'a mu riƙe ƙuri'a da kyau, mu bi dare mu bi rana mu yi addu'a, mu ce Allah kai ka halicce mu, Allah kai ne mai gaskiya, Allah kai ne mai adalci, Allah kai ne kace ai adalci. Ya Ubangiji, ga zaɓe nan yana zuwa, ka taimake mu ka ɗora hannunmu akan daidai. Allah, duk wanda yake nema ya kada mu, Allah ka kada shi. In mun yi haka ba mun yi iya namu ba, mun kai ƙara gurin mai akwai mai cikakken iko, shine Allah. Saboda haka yan siyasa, na ba ku shawara, ku nunnuna wa 'yan Najeriya aikin da kuka yi kawai mai kyau. In kuka nuna ya fi ku riƙa raba 50,000 50,000. Tsala ana abin kunya, ka tura wakilinka ya je Abuja ya gama shekaru a banza ya kasa nuna abin da ya yi, sai zo ya baka 50,000. Ko ka zaɓi gwamna ya kasa nuna abin da ya yi, sai zo ya baka 50,000. Ai ya daina wa mutane wayo. To Allah ka ɗora ma kan daidai. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Jama'a, da bakinmu da zuciyarmu mu tsaya akan tauhidi. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce mu ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsaya akan haka, ba su karɓo kuɗi sun yar ba, ba su bi matan banza sun yarda aƙidar ba, ba su tashi neman shahara ya jefa musu girman kai sun yadda gaskiyar ba, sun mastaqam, sannan suka daidaita akan gaskiya. A ɗaga muna tare da gaskiya, a sauke Muna tare da gaskiya mu rayu, muna tare da gaskiya mu cika, muna masu gaskiya ranar tashi alkiyama mu je ta muna masu gaskiya. Allah ya daga darajojinmu zuwa aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Buhari, duk gurin da ya aikata aiki mai kyau Allah ya sa kada ya yi kuskuren sake ƙasar nan ga wanda za su ɓata aikin da ya. Allah ya kare shi, Allah ya taimake shi, Allah ka taimaki wannan dattijo. Muna roƙonka ya Allah, Barista Lalong ya sha zagin mutan kan, sun zazzage shi, sun masharri. Wannan bawan Allah ka sa ya musulunta. Allah ka sa zaman lafiyar da ka kawo lokacinsa, Allah ka sa kada miyagun sakatarori su rushe. Na ta gaya masa da shugaban ƙasa da gwamnoni, ku yi hankali da miyagun sakatarori, ku yi hankali da 'yan antifati. Duk mai neman rusa gwamnatin tarayya ko ta jihohi, Allah ya rusa shi. Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka ba mu nasara ta duniya da ta lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.